Alhaji Atiku Abubakar, barka da zuwa sashen Hausa na Amurka ke magana.
Barka da.
Alhaji Atiku, Najeriya tana cikin wani hali wanda kusan kowa yana kuka da cewa Najeriya akwai matsalolin tsaro. Kana ganin cewar wannan gazawa ne na gwamnatin tarayya ya sa har yanzu aka kasa shawo kan matsalar tsaro a Najeriya?
Ba shakka gazawan gwamnati ne. Domin kafin in ba da amsa ga tambayanka, ina so jama'a su tuna shekara 2002, lokacin da muna mulki. Nan Boko Haram ya fara a jihar Yobe. Amma da muka ɗauki matakai masu ƙarfi, muka kwantar da tarzoman, bata sake ta tashi ba sai bayan mun bar ofis. Don haka ka gani ai wannan gazawa ne. Za ka ce ba mu da samarin da za mu ɗauka a jami'an tsaro daga sojoji zuwa police da sauransu ne? Ko kuma za ka ce ba mu da kuɗin da za a yi ne? Ko kuma za ka ce ba mu da kuɗin da za mu sayi kayan yaƙi ne ko kayan tsaro don a tsare mutanenmu? Don haka ba shakka, ba wata tantama, laifin gwamnatin tarayya ne. Ba ta son mu da zaman lafiya, ba ta kula da tsaronmu ba. Tsaron kuma ba wai mutanen da suke ƙauyuka, har mutanen da suke cikin gari.
Amma gwamnatin nan tana magana cewar tana iya bakin ƙoƙarinta ta ga ta shawo, har ta ware kuɗaɗe da take kashewa fannin tsaro. Duk wa'innan kuna ganin cewar bai isa a ce tana aikin da ya kamata ba kenan?
Wallahi ƙarya ne. Ko sun fidda kuɗin, sacewa suke. Za ka ga sojojinmu yanzu, Major General da aka kashe, Brigadier General da aka kashe kwana 2 ko 3 da suka wuce. Duk kayan aikin da aka bashi tsoffi ne. Ya ɗauki wannan bindiga ya yi ƙoƙari baya aiki. Ya ɗauki armor wannan ya yi baya aiki, duk ba su aiki. Sace kuɗin suke yi.
Kuna zargin su da satan kuɗin ƙasa suke kenan?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To kuna da wasu hujjoji da za ku iya nunawa cewar suna satan kuɗin
To wani hujja kake buƙata bayan da gashi nan ka ɗauki ma'aikata kuma ba za ka ba su kayan aiki ba?
Wasu na alakanta koma bayan da aka samu a Najeriya a yanzu da gwamnatin da kake cewar ka jagoranta ko ka zama cikinta. An samu asalin wannan abu ko a ce koma bayan tattalin arziki, za a iya cewa duk kuna daga cikin wayanda kuka kai Najeriya halin da take ciki, ko kana so ka cire kanka daga ciki kenan?
To ka dubi tarihin Najeriya daga lokacin da aka dawo da mulki wajen farin hula. Ba lokacin da ƙasar nan ta samu zaman lafiya da arziki da aiki ga ayyuka ga matasa kamar lokacin da muke cikin harkar mulki. Don haka ba gaskiya ba ne. Gashi nan abu a fili.
Gwamnatin ku ta fi gwamnatin
Ta fi kowace gwamnatin da ta hau. Ba za ka haɗa su ba sam. Mu ne fa muka kai Najeriya yawancin tattalin arzikin ƙasa Afirka baki ɗaya. Ba waɗanda suka yi mu lokacin da muke cikin harkan gwamnati. Don tattalin arzikin da muka faɗakar da yawan aiki ga matasa da sauransu. Yau mu ne namba na 4 a Afirka. Daga namba 1 mun dawo namba 4.
Mu shiga fagen siyasa, Alhaji Atiku Abubakar, ana ganin cewar yanzu jam'iyyar adawa ta ADC wadda kake ɗan cikin jam'iyyar, an ganta tana da rikice-rikice. Ta yaya za ku iya shawo kan wannan matsalar na rikicin cikin gida?
Rikice-rikicen nan ba na cikin gida ba ne. A'a, rikice-rikice ne wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta zo ta shuka a ciki. Babu tantama a ciki. Na zargi gwamnatin tarayya da kawo mana wannan rigima. Ba wani abu. Ta ɗauki shugaban hukumar zaɓe, ta ba ɗan jam'iyyanta.
To amma in ka ce ɗan jam'iyyar ta ne, babu inda aka gan shi da katin wannan jam'iyya.
Kai kuma baka karanta abin da ke cikin social media da sauran, ka buɗe page nashi mana, ba abin da babu, har mun ga katin shi. Cewa shi ɗan jam'iyyar APC ne.
To kuna zargin cewar ba za a yi muku adalci ba kenan?
Ina za a yi mana adalci?
Sai dai in mun shaƙe shi.
To, ta ya za ku shaƙe shi?
A to, ba za mu faɗa ba wannan kuma.
Idan jam'iyyar ku ta samu ta ci gaba da fama da wannan rikicin na cikin gida, kuna da tunanin cewar za ku iya ku koma ku shiga wata jam'iyya ne ko kuwa?
Wannan kuma muna nan muna tattaunawa, amma ba mu zato za jam'iyyar mu ba za ta samu nasara. Insha Allah.
To, kun yi shiri na ganin cewar kun ci zaɓe a 2027 kenan.
Insha Allah. Da goyon bayan 'yan Najeriya.
Jigo daga arewacin Najeriya, a ƙaninka wanda kai ma ka taɓa zama jigo daga arewacin Najeriya a siyasar Najeriya, Kashim Shettima, ya ƙalubalance ka, ya ce maka shekara 8 da kai kana mataimakin shugaban Najeriya, ka nuna wani aiki da kai ma arewacin Najeriya guda takwas, haka zalika ka nuna mutum takwas wa'inda ka kafa a arewacin Najeriya. Me za ka ce mishi daga wannan?
Gaskiya ba zan ba Kashim Shettima amsa ba don bai da da'a. Na ɗaya dai na fi shi shekaru. Na biyu na fi shi sanin aikin gwamnati. Kuma baya cikin al'adar mu a arewa. Haka kawai ka tinkari mutumin da ya fi ka girma, ya fi ka shekaru, ya fi ka ko menene, ka zauna kana aza mishi baƙar magana ko kuma kana zargin shi. Baya cikin halin mu na mutane arewa, baya cikin ɗabi'ar mu. Zan ba shi amsa ba.
Atiku Abubakar, ka yi takara kusan za a ce so biyar yanzu a baya. Idan har ƙila jam'iyyar ka ta ce tana so ka tsaya takara, kana da muradin ka tsaya takara kenan a 2027?
Me zai hana? Ina da lafiya na, ba inda ke damuna, ina da ƙarfi na. Me zai hana?
To, za ka ga cewar ka yi takara so biyar, kana ganin 'yan Najeriya ƙila ba su.
Me a ciki ne?
Eh.
Shugaban Amerika wanda ya fi kowa suna, so nawa ya tsaya? So biyar kafin ya zama shugaban Amerika. Wa ake kira shi? Abraham Lincoln. Gwamna ma kai, bari in gaya maka. So huɗu na tsaya gwamna. Na tsayawa ana sokewa, na tsayawa soja na sokewa so huɗu. Na biyar din ne da na suka bar ni, sannan ban zama gwamna ba, na zama vice president. Wani abun mamaki ne a siyasa ko kuma a harkar neman duniya? Don yanzu kana wata sana'a, don ka je yau kasuwa baka ci riba ba, don haka gobe ba za ka daina, sai ka daina zuwa.
To, Atiku Abubakar a shirye yake idan jam'iyyar shi da al'ummar Najeriya suka kira shi ya tunkari wannan zaɓe gadan-gadan?
Kwarai da gaske, ban taɓa ma shiri kamar wannan lokacin ba.
Me ya bambanta wannan karan da wa'incan karan?
To, ka dubi wahalar da mutane mu ke ciki. Ba zaman lafiya, ba hanyoyi mai kyau, ba asibiti mai kyau, makarantu babu, matasanmu ba aikin yi. To yaushe za ka tsaya kai wa jama'a aiki ya wuce wannan lokacin?
Atiku Abubakar, idan ka ce za ka yi takara, ka shirya ka tunkari wannan zaɓe gadan-gadan, jam'iyyar nan ta APC tana da kusan gwamnoni 32 ko 31 wanda ana tunanin wasu ma za su shigo ta. Ta ya za ku tunkare ta?
To gwamna ne ke zaɓe? Ai jama'a suke zaɓe, ba gwamnoni ba.
Amma Atiku Abubakar, ka fi kowa sanin ƙarfin gwamna a jiha. Tunda ka yaƙi tazarce a shekarun baya, kuma gwamnonin nan sun mara maka baya da majalisu, majalisar dattawa da ta wakilai.
Gwamnonin da daban suke da gwamnonin yanzu.
Me ya bambanta su?
Na yanzu suna jin tsoro don sun yi sace-sace.
To tsoron me za su ji in suna kan gwamnati?
Kai ka san abin da ya sa ake ɗiban su su tafi. Za a zo ne a same su a ce ga satan da kuka yi.
Atiku Abubakar, kuna ta ikirarin cewar ana yi ma 'yan adawa bita da ƙulli. Me yasa kuke wannan ikirarin cewar ana muku bita da ƙulli?
Domin an gane jama'a suna goyon bayan mu, kuma in dai za a yi zaɓe tsakani da Allah za mu samu nasara. Kuma ba a so mu samu nasara. Kuma ba a son nasarar jama'a.
To shi yasa ake kama 'yan jam'iyyar ku?
A kama wannan, a ci mar mutunci, a kai wannan ƙara da sauransu. Wannan ba wani sabon abu ba ne a siyasa, a kuma neman mulki.
To wannan ya zama ba kwa jin tsoro, ba kwa shayi a game da ko da an ci gaba da kama ku za ku ci gaba da
Za mu ci gaba. Ka ɗauki misali ni ɗin nan. Me ba yi mini ba? An kama ni, an je gidana a kashe ni, na gudu na bar ƙasar nan na dawo, so me ba me wani sabon abu ne?
Ba a ji kana magana cewar za ka tsaya takara a 2027 ba. Me yasa har yanzu, ko akwai wani abu da kake jira ne da sai ya bayyana sannan ka fito ka nuna cewar ko za ka tsaya takara?
Muna gina jam'iyyar mu tukun. Ai sai mun gama jam'iyya kafin ka ce za ka nemi takara ko.
Idan Atiku Abubakar yau ya zama shugaban Najeriya, wani irin alkawali yake da shi ga al'ummar Najeriya wanda Zai bambanta da abin da gwamnatocin da aka yi a baya suka kasa?
Ka saurari lokacin alƙawuran, ai lokacin bai zo ba tukun. Sai na ce na fito zan tsaya, sannan in ba da dalilai na, sai ka saurara.
Tinubu ya kafa tarihi a Najeriya, wanda ran da aka rantsar da shi shugaban ƙasa, a ranar ya cire tallafin mai, wanda ya al'umma da dama masu masana a tattalin arzikin ƙasa suna cewa wannan shi ya mai da ƙasar koma, ya mai da ƙasar baya, musamman a fannin tattalin arziki da man fetur. Wani irin alkawali kai za ka yi ma al'umma a ranar da ka kama mulki idan aka zaɓe ka?
Sai lokacin ya zo.
So kana iya cewa kwana 100 kuma cikin in aka zaɓe ka a Najeriya, menene al'ummar Najeriya za su sa rai su gani daga gwamnatinka?
Za a bayyana musu.
Za a ga cewar kusan wasu suna cewa an ƙwace maka zaɓen 2023, ko kuma a ce abokananka su Peter Obi wanda suka samu ƙuri'u masu yawa, Kwankwaso ya samu ƙuri'u masu yawa. Wannan haɗaka da kuka yi da su, kana ganin cewar akwai amintataka a cikin tafiyar nan, ba za su yi wani abu wanda zai zama na yaudara ba kenan?
Ba ni ji, ban ga alaman yaudara a ciki ba, domin dukanmu an yi mana ƙwace, dukanmu kowanne. Ba ni ji akwai wani yaudara. Abin da ya haɗa mu shine mu tabbatar da mutanen Najeriya ko kuma al'ummar Najeriya sun sami gwamnatin da za ta kula da su.
Idan yau Allah ya sa Atiku Abubakar ya zama shugaban Najeriya, za a iya cewa kaso nawa ne Atiku Abubakar zai ba ma matasa da mata a cikin gwamnatin shi?
Ai na yi alkawari zaɓen da ya wuce. Da matasa da mata na ce kusan kashi 70 za a ba su, insha Allahu.
To ko idan Atiku Abubakar kila ya yanke shawarar cewar ba zai takara ba, akwai wani wanda zai iya cewa gashi a sa shi ya takara kenan?
Eh to, Allah shi kai mu lokacin, domin ka sani idan an share fagen takara, 'yan takara sun fita, duk wani wanda ya samu nasara, tun da jam'iyya ɗaya muke kuma manufofinmu ɗaya, tilas mu taimaki juna mu tabbatar da mun samu nasara. Amma wannan ba mu da shakka ce lallai sai mun samu nasara wannan karon.
To za a iya cewa kana da wani wanda zaka ce Arewa ta zaɓe shi idan har hakan ta kasance kenan, wanda ka yarda da ingancin shi?
Eh to, ai lokaci zai nuna, lokaci zai fidda mutumin.
A fagen siyasar Najeriya ana maganar in aka zo zaka ji ana ce ma IBB ana kiran shi Maradona, a Kwankwaso ana ce mishi Madugu, Atiku Abubakar ana ce mishi Dodo. Me yasa ake ce maka Dodo?
Me yasa ba za ka tambaye su? Ni ba ma man san ma ana kira na Dodo ba.
To ko dan
Sai yanzu da na ji kana faɗa.
Eh, al'umma da dama suna kiran ka Dodo, to me yasa ake kiran ka Dodo? Ko saboda kana da wani abu ne da ya nuna cewar ana tsoron ka koko a fagen siyasa?
Abu dai da na sani guda ɗaya ko biyu shine bani jin tsoro. A gaskiya bani jin tsoron kowane ɗan adam. Na dogara ga Allah da kuma makomana. Don haka ko me ya tankare ni, ni ma zan tankare abin.
An ga alaƙar ka kwanakin baya ta zo ta haɗe da sauran waɗansu yaranka da da ake ganin cewar kamar akwai ‘yar tankiya a tsakaninku, kamar irin Malam Nasiru El-Rufa'i, wanda yanzu hakan ga yana kuna cewar an yi mishi bita da kulle ne yana kulle.
Ƙwarai da gaske.
To ana iya cewa kenan duk wa'innan yaran naka wa'inda kuka yi aiki da su a baya, su ma a shirye suke su mara maka baya kamar yadda aka ga mai gidanka ya mara maka baya.
A shirye muke mu yi aiki tare. A shirye muke mu yi aiki tare. Kuma za mu yi aiki tare insha Allah.
An ga da dama suna kwanakin nan ko cikin 'yan kwanakin nan an ga wasu jigajigai a jam'iyyar ku sun gana da 'yan jam'iyyar PRP. Wannan yana somin taɓi ne ko alamu ne na cewar tafiyar za ta iya juya akala
Ƙoƙarin da muke shi ne mu haɗa kan duka jam'iyyun adawa gaba ɗayansu, mu haɗa su wuri ɗaya, mu tinkari wannan gwamnatin, azzaluman gwamnatin, mu kore ta da goyon bayan mutanen Najeriya.
Ka samu ƙuri'u sama da miliyan kusan 7 a wancan lokaci. A wannan karo kana da hasashen ƙila menene za ka iya samu a wannan zaɓe da zai taho kenan?
Abu mai sauƙi, ka haɗa ƙuri'a na, ka haɗa ƙuri'an Madugu Kwankwaso, ka haɗa ƙuri'an Peter Obi, ka haɗa mana ka gani.
To Atiku Abubakar yana nufin kenan tunda yanzu babu Madugu a cikin takara, babu Peter Obi a cikin takara, duk zai ɗauke ƙuri'un duka waɗannan mutane kenan?
A duk Wannan sabuwar tafiya ko kuma wannan sabuwar jam'iyya ta ADC za ta kwashe duk wanda ta tsayar.
To a ƙarshe, menene kira ko menene ainihin saƙo da kake da shi ga al'ummar Najeriya, musamman a lokacin da ake tunkarar wannan zaɓe gadan-gadan?
A saƙona ga mutanen Najeriya, kar su firgita, kuma lokaci ne da za su tashi su kare 'yancinsu da kuma 'yancin 'ya'yansu da jikokinsu domin ci gabansu. Amma wannan gwamnati ba inda za ta kai mu, kan ban da halaka.
Ana iya cewa ka gamsu da shirye-shirye da hukumar zaɓe take yi na ganin cewar an yi zaɓe mai inganci kenan?
A'a, ba mu yarda da wannan hukumar zaɓen ba. Ai mu da ita sai mun shiga wando ɗaya. Sai mun shiga wando ɗaya kafin mu tabbatar, don mu tabbatar da ta yi aikin gaskiya da kuma adalci.
Kwanakin baya kun
Ba za mu zauna kawai muna kallon ta mu ce za ta yi mana adalci ko gaskiya ba, ko kuma za ta yi wa mutanen Najeriya gaskiya da adalci ba. Wannan hukumar zaɓen ba hukumar zaɓen da za a amince da ita ba ne.
Kun yi kira da cewar a sauke shi wannan shugaban hukumar zaɓe. Menene hujjojin da kuke da su da za ku iya kare kanku a game da hakan?
Hujjoji ga sunan da dama. Mun nuna cewa shi ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ga shi take-taken shi mun fara gani, kuma mutanen Najeriya suna gani.
Alhaji Atiku Abubakar, muna godiya.
GTA Hausa, Amurka ke magana. GTA Hausa,